Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Turmin tsakar gida ake cewa komi. Na yi murna da ganin wannan tasha taku da kuka buɗa domin ba da ra'ayi game da abin da yake gudana a ƙasarmu Nijar kenan. To, saƙona na farko shine ina da tambaya ga mutanen jihar Agadez. Na ji labarin cewa wani kamfani mai haƙo ma'adanai na Faransa da ke Agadez ya ce zai sama wa mutanen Agadez hanyoyi na noman rani wanda za su sami aikin yi da bunƙasar yankin. To abin tambaya a nan, su mutanen Agadez suna ganin cewa wanda ya share fiye da shekara 50, ko in ce shekara 50, yana kwashe muku arziki bai sa muku ci gaba ba, sai yanzu kwana-kwanan da yake ganin siyasar duniya ta canza, da suke ganin cewa mutane idonsu ya buɗe yanzu, wannan uranium da suke haƙowa a wajen suna ganin cewa yanzu in sun kawo sako-sako zai rabu daga hannunsu. Shi yasa suka ɓullo da wannan siyasa ta cewa za su taimaki mutanen yankin su bunƙasa harkar noman rani saboda ci gabansu. Duk wanda ya zo ya share shekara fiye da 40 yana kwashe maka arziki, idan mai son ci gabanka ne, tun wannan lokacin ne ya cancanta a ce ya sa ma ci gaba da aikin yi, ba yanzu ba da abu ya zo ƙarshe. Ina tuna wannan kamfani su ne suka ɗauki alkawarin gina hanya Arlit Agadez, hanyar da ba su gina ba kenan. Ban sani ba in ba wannan gwamnati ta yanzu ta zo ta gina wannan hanya ba. Ina ganin in dai ba wannan gwamnati ta zo ta kammala wannan hanya ba, to wannan hanya har yanzu tana nan. Da haka mutane Agadez su sani cewa wannan kamfani ba kamfani ne mai son ci gabansu. Inda kamfani ne mai son ci gabansu, shekaru fiye da 40 yana kwasar uranium wajen. Da duk wanda ya zo ya shigo wannan yankin zai gane cewa eh, wannan yanki mai arziki ne. Amma wannan kamfanin saboda muguntarsu da ƙetarsu, ba wani abin da suka ƙulla wa al'ummar wajen illa tsiyata mutanen, ba ilimi mai kyau, ba kuma ruwan sha, ba asibiti mai kyau. Kawai dai sun bar mutane babu wani taimako, sun haɗa kai da su da hukumarmu suna kwashe arzikin ƙasa. A ƙarshe kuma su kuma hukumarmu da su ake haɗa kai ana tallata mu a duniya, mu talakawa ne na ƙarshe a duniya. To saƙona na ƙarshe, hukumar Nijar ta sani cewa yanzu wannan lokaci na ƙarya ya wuce. Kullum su ne bara, su ne roƙo. Abin mamaki, dukkanin abin da maƙota suke kwasa suke da shi a ƙasashenmu na kewaye da mu, Nijar tana da shi. Bambancinmu da Libya da man fetur ne. To Nijar yanzu sun sami man fetur, kuma su ne har yanzu hukumar bata ƙara bara ba. Suna kwashe dukiyar ƙasa, suna sacewa, kuma suna ɓata wa al'ummar Nijar suna da a taimake su su yi al'ummarsu suna cikin wani yanayi. To lalle ya kamata a ce yanzu hukuma su canza tsarinsu da suke yi wannan. Wannan tsari na zalunci ya kamata su daina shi, ya wuce. Domin zalunci bai ɗorewa yau da kullum. Matasa suna tasowa, suna karatu, idonsu ya buɗe. Duk wani wanda ya ce nan gaba zai zalunci, to gaskiya ba zai ji daɗin ikon shi ba. Abubuwan da suke haddasa ta'addanci da kidnapping ɗin mutane da sace-sace duka yana ɗaya daga cikin rashin adalci na shugabanninmu ne. Domin idan shugabanninmu sun kasance masu tsara yadda arzikin ƙasa suke samun shiga kowa da kowa, to da ba ƙaramin cigaba ne za mu samu ba. Amma sai kasance su shugabancinsu na su samu daga su sai 'ya'yansu, sai kuma waɗanda suka yi musu mulkin mallaka su daɗaɗa musu, su ƙuntata muku ku talakawa. To su sani cewa duk wasu ta'addanci da yake faruwa a ƙasashe, Za ka sami duka yana ɗaya daga cikin rashin aikin yi na matasa. Domin idan matasa ana ƙuntata musu ko da yaushe ba aikin yi, to a gaskiya wata rana sai ka sami daga cikinsu wasu sun fita hanya, sun kama hanya ta ta'addanci. Ni a ganina kawai ya kamata cewa shugabanninmu su gyara, su canza yanayi na tsarin mulki. Domin in dai wannan tsari ne wanda suke kai, to gaskiya ba zai haifa mana ɗa mai ido ba a ƙasashenmu. Shi ne ke kawo wani ta'addanci da tawaye da